Ana neman a yi rayuwa kala biyu a Najeriya, Najeriya ta matalauta marasa abun yi ta Arewa da kuma rayuwa ta 'yan Najeriya masu hali ta Kudu, inji Dr. Mustapha Muhammad Inuwa. Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina, ya faɗi haka ne a ranar Lahadi, 10 ga watan 7 shekara ta 2022, yayin gudanar da taron walimar sallah ta magoya bayansa a ɗakin taro na ofishin yaƙin neman zaɓensa da ke kan hanyar Mani cikin garin Katsina. Ya ci gaba da cewa yau Najeriya na fama da rashin tsaro wanda yake karya tattalin arzikin ƙasa, yake taɓa harkar kasuwanci kuma yana taɓa ɓangaren ilimi.
Domin mu ɗauki hanyar da za mu samu sassauci a kan al'amuran da suke ci. Da shugabannin ƙasar nan da magoya waɗanda ake shugabanci, mun san irin halin da ake ciki, irin yanayin da rayuwa take a ciki a ƙasar nan, musamman matsalolin da suka shafi rayuwar matasa, rashin abin yi, rashin ilimi, rashin tarbiyya, da matsalolin da suka shafi rayuwa gaba ɗaya ta yau da kullum, lamari na tsadar al'amura wanda ya kawo yanayi na gidaje, matsaloli iri-iri, da kuma al'amari na tsaro wanda dukkaninsu sun cakuɗe sun shafi dukkan al'amura na rayuwarmu, tun da kan ilimi da sana'a da sauransu. To abin da nake so fahimta a nan wurin, mu a nan musamman arewa, wallahi muna da ƙalubale babba wanda in ba mu hankali ba, ba mu yi karatun ta natsu ba, ba mu yadda cewa dukkaninmu na da rawar da za mu taka ba, to ana nema a rayuwa kala biyu a Najeriya. Najeriya ta matalauta marasa abin yi, 'yan arewa, da kuma rayuwa ta 'yan Najeriya masu hali, masu abin yi ta kudu. Sau da mun ƙi mu tsaya mu gaya mu kanmu gaskiya, al'amarin rayuwar nan tamu sai mun sake fasalin shi idan har muna so mu samu zama a ƙasar nan ko mu kasance cikin al'umma wadda 'ya'yanmu da jikokinmu za su yi alfahari da ita. Marasa abin yi yanzu sun ninka waɗanda ke da abin yi a ƙasar nan. Yaran da ba su makaranta sun ninka waɗanda ke makaranta a ƙasar nan, maza da mata.
Yayin gudanar da taron, malamai da dama ne suka yi wa'azi tare da kira ga al'umma wajen taimakon juna. Daga cikinsu akwai Malam Aminu Usman Abu Ammar, Malam Nura Abubakar 'Yar Aduwa As-Salafi, Dr. Shamsu Abdulkarim, Dr. Muhammad Usamatu Abbas. Taron ya samu halartar shugaban bada tallafin karatu na manyan makarantun gaba da sakandare na jihar Katsina, Alhaji Isa Ahmad, sai sakataren jam'iyyar APC na jihar Katsina, Malam Shitu S. Shitus, ƙungiyoyin matasa maza da mata, 'yan siyasa da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Saifullahi Nuhu, Mobile Media Crew.